A gaisuwa ta girmamawa ga dukkan shugabanni waɗanda suka haɗu a wannan wajen, musamman musamman waɗanda suka zama dalilin haɗuwanmu a wannan waje. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara yalwata arzikinsu.
Ba hango ka ne.
To, wallahi ba ni da wani abu da zan ƙara akan jawabin Maulana Sheikh Munir Jafar. Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, Allah ya bada lada. Sannan kuma a jawabin an sa ni kaman wato a tsakiyan zakuna guda biyu, ga Maulana Sheikh Bashir dan Maulana Sheikh Tahir, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya, shi ma yana zuwa. Duk abin da ya kamata mu faɗa za su faɗa. Ga shugabanninmu a wannan minassa, manyan malamai waɗanda duk abin da ake neman ji za a ji daga wajensu. Abin da nake so in faɗi, lokaci ba zai ba da dama ba, don haka ina da roƙo ne guda biyu. Na farko zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Wannan roƙon nawa zuwa ga al'umma shine mu sani bigiran da ake ambatan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba abin da ya cancance shi kamar ladabi, ba abin da ya cancance shi kamar ladabi. A ba mu buƙatar a tuna mana girman matsayi irin na su Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar da su Allah subhanahu wa ta'ala yake yi da yace ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kuma abinda malamai suka ce shine girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da riskanka a ganinka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faku daga mu da jikinsa, to amma huruminsa, matsayinsa da martabansa a lokacin da yake cikinmu bata canza ba da matsayinsa da martabansa bayan komawansa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya wajaba mu zama masu tsananta ladabi a lokacin da muka haɗu a taro da aka ce dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san dai yanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Amr ibn al-As Allah ya kara masa yarda yake gaya mana a hadisinsa, yanda sahabbai suke kasancewa masu tsananta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda in yana magana ma kai ka ce tsuntsu ne a saman kansu in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana magana. Da haka yan uwa, don Allah mu zama masu ladabi a bigiran ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun san a kisan Abu Ja'far al-Mansur da shugaban mu al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. Abu na biyu, ‘yan uwa, mu ƙarfafa zumuncin mu na addinin musulunci. Ina na ɗaura wa kaina a duk inda na sami daman jawabi wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko na minti 2 ne, in tuna wa kaina da sauran mahalartan wannan waje cewa babu abin da yake da muhimmanci gare mu kamar raya zumuncin addinin musulunci. Zumuncin da muka bari ya rauni a tsakaninmu, mu karfafe shi, mu karfafi wannan zumuncin da Allah subhanahu wataala ya kulla, yace innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wannan zumuncin da wannan yan uwantar na addinin musulunci mu ƙara ƙarfafa shi, mu fifita shi akan dukkan nau'o'in yan uwanta wanda suka koma baya gare shi. Babu lokacin da zan tsawaita kowane irin magana. Kuma abu na ƙarshe, kira ne zuwa ga shugabanninmu wanda suka shirya wannan taro. Ina roƙo su kasa taron biyu, in so samu su kasa shi. Na farko, taron shaƙu-shaƙu da masu yabo, a ci gaba da yin sa a wannan bigiran a tsarin da ake yi. Na biyu, taron ilmantarwa. Don Allah, kuna da halin da kowane irin hall a garin Kano, in ma aka ce ku gina hall da sunan hall ɗin manzan Allah, ga mu ga su Alhaji Abubakar ɗan gaske. A yi hall na musamman, abokina da ya guje ni. To alhamdulillah, a yi hall musamman da sunan hall ɗin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a kai irin wannan muhadarat Masu kima da muhimmanci da irin wannan malamai da aka tara a wannan waje, a kai su a ba su isasshen lokaci su riƙa ƙaddamar da muhadarat. In za a sa shi a tsari na conference ma, in za a sa shi a kowane tsari wanda ya dace da zamani, a ƙaddamar, su ƙaddamar da makalola cikin janabin manzon Allah sallallahu a natse, a ilmance, cikin masu ilimi da almajiran ilimi, zai fi mana amfani. Ba ƙaramin wato arziki ne aka tara a wajen nan na ilimi ba, amma sai taron ya ƙare, uku bisa hudunsa ya tafi ba a san abin da suka faɗa ba. Da haka don Allah a ba da dama a canza watan wannan wajen, a ci gaba da yin taro na shauƙi da yabo da sauransu, amma taron ilmantarwa to a mai da shi wajen da zai zama ya dace da abin da irin waɗannan malaman za su ƙaddamar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yarda, Allah ya ba da lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.